وكان أمر الله مفعولا.
Lamarin Allah ya kasance abin aikatawa.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Wallahi Allah baya gafarta yin shirka da shi, amma yana gafarta laifin da yake koma bayan shirka. Duk laifi in dai ba shirka ba ne, Allah yana gafarta shi in an tuba, amma shirka Allah baya gafara a kanta.
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Duka wanda ya shirkanta wani da Ubangiji, lalle wannan ya kirkiri zunubi mai girma.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم.
Kai duba ya sallallahu alaihi wasallama zuwa Yahudawa da suke yaban kawo kansu.
بل الله يزكي من يشاء.
Allah ya ce lamarin ai bai tabbata da mutum ya dinga koda kansa ba, mutum ya bai da kansa dan magoro su kanka da kanka. Su ne ma cewa na hannu abna'ullahi wa ahibba'uhu, wasu ne 'ya'yan Allah, su ne ainihin waɗanda Allah yake so, banda su wanda Allah yake ƙauna. Allah ya ce lamarin ba ta haka yake, mutum ya dinga yi wa kansa yabo da yake tsarkake wanda ya kamata ya tsarkake shi. In yabon ne Allah ya kamata kai abin da Allah zai yabe ka. Haka wanda ya ce masa ni'mal abdu, ni'mal abdu, ni'mal abdu, to kai irin tasu mana.
بل الله يزكي من يشاء.
Wani dai Allah ne yake tsarkake wanda ya ga dama.
ولا يظلمون فتيلا.
Ba a zaluntar mutane ko da misalin bawon ƙwallon dabino, wannan fatar da ke kansa.
انظر كيف يفترون على الله الكذب.
Ka duba ka gani ya suke kirkira wa Allah ƙarya suna danganta musu abokin tarayya.
وكفى به إثما مبينا.
Wannan laifi nasu ya isa laifi mai girma.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Kai duba zuwa waɗannan da aka ba su rabo wani daga littafi, suna ba da gaskiya da jibtu da ɗagutu, an ce gumaka ne guda biyu na Ƙurayshawa, kuma suna kafircewa da Allah, suna cewa da kafirai, wato irin su Abu Sufyan a wannan lokaci da irinsa irinsa, suna cewa yanzu wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafiya shi da shi da sahabbansa su ne mafiya zama kan shari'a, mafi zama kan tafarkin gaskiya, bayan ga su ne mutanen Makka, 'yan asalin Makka, suna shayar da alhazai, suna taimakawa wato baki idan suka zo, suna warwarewa wanda yake cikin takura, su taimaka masa ya fita daga halin da yake ciki. Dan me za a ce kuma yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbai su ne sama da su?
نعم. أولئك الذين لعنهم الله.
Waɗannan masu wannan faɗi su ne waɗanda Allah ya tsine musu albarka.
ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Wanda ku Allah ya la'ance shi ba za ka samu mai taimako gare shi ba.
أم لهم نصيب من الملك.
Ko ku dai suna da rabo ne na daga mulki wanda za su ce sai su kaɗai ne wanda suka ba ya zama shi zai samu.
فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Ubangiji ya ce in ku da lamarin haka ne, a ce bai Yahudi shi ne yake ba da shugabanci, to da ba za su ba mutane ko da misalin bawon ɗan ɓalla ba, saboda rowarsu da hasada su da kisan kansu.
أم يحسدون الناس على ما آتيهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Allah ya ce babu wani abu bari dai kai sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hasada ne kan abin da Allah ya bashi na annabci da kuma yawan mataye, suna gurin su ga cewa wannan ni'ima da Allah ya masa ta kau babu ita. Kuma Allah ya ce to idan suna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hasada, Allah ya bashi annabci, to ai kakansa ma Allah ya bashi annabci, Allah ya ba Annabi Ibrahim, an biyo Annabi Musa, an biyo Annabi Dawud, an biyo Annabi Sulaimanu, an ba su littafi, an ba su annabci, an biyo Annabi Dawud mulki mai girma.
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه.
Akwai daga cikin su wanda ya ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai daga cikin su wanda ya bujire ga buran ba da gaskiya.
وكفى بجهنم سعيرا.
Jahannama ta tabbata azaba a bar hurawa ga kafirai.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا.
Wallahi waɗanda suka karyata da ayoyinmu, da sannu za mu shigar da su wuta don ƙona su a cikinta.
كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب.
Wanda duk sanda fatun su ya zama suka ƙone, saboda in fata ta ƙone kuma ba za ta ji zafin ƙunar da ake mata ba kamar da take ji sanda tana sabuwarta. To Ubangiji yake cewa idan an ƙone fatar, an ƙona ta yadda san ji zafin sosai, in ta ƙone ta kai yadda ba za a ji zafin ba, sai a sake mai da ta sabuwa, a sake ƙona ta. Haka za a taimaka kuma zuwa abin da Allah ne kuma ya sani.
إن
Dan su dinga ɗanɗana azaban nan ta Ubangiji.
إن الله كان عزيزا حكيما.
Wallahi Allah ya tabbata mabuwayi ne, babu abin da ke gajiyar da shi, mai hikima ne cikin halittarsa.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka managarta, da sanda za mu shigar da su aljannatai wanda za su kasance masu dawoma cikin ta, ba za su bata ba har abada, da 'yan mata ababen tsarkakewa daga dukkanin haila da kuma ƙazanta a gare su, na aljanna kenan.
لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
'Yan mata ababen tsarkakewa sun tabbata a gare su waɗanda babu haila ba ƙazanta tare da su. Za mu shigar da su inuwa mai inuwan cewa shine inuwan nan ta aljanna wadda hasken rana baya kawar da ita, domin babu rana ma cikin aljanna, hasken ta kawai ya wadatar da ita.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Wallahi Allah yana umarnin ku ku ba da amanoni zuwa ma'abotanta.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Wannan aya ta sauka lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka. Da ya shiga ɗakin Allah, sai shugaba ya so a ce ya shiga cikin Ka'aba, to kuma ƙofa tana kulle, mukulli yana hannun Usmanu dan Dalhatul Hajabi. To sai manzo Allah ce na mukulli, sai aka ce na gurin mai mukulli. Shugaba ce da Sayyidina Ali, karɓo mana mukulli. Ya je ya samu Usmanu dan Dalhatul Hajabi, ba da mukulli, in ji Rasulullahi. Sai ce inda ya yarda Rasulullahi ne, to da sai ya bayar. Wannan bakar magana da ya faɗa kenan. Sai na Ali yana jin wannan, sai ya murɗe shi, sai ya ƙwace mukulli, ya je ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To fa ina yin wannan, sai aya ta sauka cewa Allah yana umarnin ku kuma da amanoni zuwa ma'abotanta. Saboda haka sai shugaba ya ce masa, ina Aliyu, kai ne ka kwato wannan mukullin da muka je ka mai da shi, ka kai masa, ka je ka gaya masa, ka ce gashi akan abin da kai masa ɗin nan aya ta sauka. Ka ba shi, ka ce masa na ce a gaya masa haka khalidatan talidatan, riƙe wannan mukulli har abada, ba wanda zai ƙara firgita ka akan wannan mukullin. Yace to yanzu Aliyu, a saboda ni alƙur'anin naku ya sauka? Ya ce wallahi saboda kai Allah ya saukar da wannan aya. Sai to ni ku zan musulunta a yau. Wannan shine dalilin musuluntarsa. To wannan yana nuna mana irin adalcin musulunci, adalci na alƙur'ani. Ubangiji subhanahu wata'ala, wato idan aka ce saɓani ya faru tsakanin wani da wani, to Allah baya neman waye musulmi waye ba musulmi ba, waye musulmi waye ba Yahudi, waye musulmi waye Kirista. A abin da Allah yake nema, menene gaskiya, ina gaskiya take, Allah ya karfafe ta. To ba addinin da ya zo da irin wannan wato zahirin adalci ba tare da son zuciya ko kabilanci ba irin addinin musulunci. To saboda haka idan da waɗanda ba su san addinin ba suke gudun tsarin addinin da irin dokokinsa a cikin shari'a, da sun san irin wannan tanadin da Allah ya yi, su za su fi kowa sha'awar cewa a zo a yi musu ma tsarin irin addinin musulunci. Dan musulunci kenan, addinin kenan.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Yana umarnin ku idan za ku yi hukunci tsakanin mutane ku dinga yi da adalci.
إن الله نعم ما يعظكم به.
Wallahi Ubangiji madalla da abin da yake muku wa'azi da shi na hukunci da adalci da waninsa.
إن الله كان سميعا بصيرا.
Wallahi Allah ya tabbata mai jin abin da ake faɗa, mai ganin abin da ake aikatawa.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku bi Allah, ku bi annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ku bi ma'abota umarni daga cikin ku.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Idan kun yi jayayya a cikin wani abu, kuna neman mafita daga cikinsa, to sai kuma da shi zuwa Ubangiji, ya zuwa littafin Allah na Alkur'ani, ko kuma zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin rayuwarsa, bayan wafatinsa kuma a je a nemo mafita cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai kun kasance kuna ba da gaskiya da Allah da ranar lahira.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Wannan shine mafi alkhairi gare ku, mafi kyan fassara.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به.
Wannan ta sauka lokacin da wani Bayahude da shi da wani munafiki suka samu saɓani. To sai Bayahude sai ce ni alƙali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita gurin shugaba ya kai ƙara gurin shugaba alaihi salatu wasallam. Shi kuma munafiki sai ce a shi Kabu lalla sharfu zai kaiwa.
Shine sarkin sa, sarkin munafukai. To da aka je aka wannan hukunci, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zartar da hukunci. Shi Ka'abun sai ya kaɗo su suka dawo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Da manzo Allah ya hukunci, sai Yahudi ce shi ya yarda da wannan hukunci, shi kuma munafiki ce bai yarda ba. Sai ya tashi sai ya je wai ɗaukar ƙara. Ya zo manzo Allah ya hukunci, kuma ya je neman ɗaukar ƙara gurin sai na Umaru. Ya ce to me ake ciki? Ce ai yi mana bayani. Sai ce ai manzo Allah ne ya mana hukunci, shi ne shi wannan ɗan uwan nawa shi bai yarda ba. Sai shugaba ya tambaye shi ce kai haka ne manzo Allah ya muku hukunci, sannan ka taso ka zo guri na ka ce in sake muku hukunci? Munafiki ce ai lalle haka ne. To yana faɗar haka sai ce to ku dakata ina zuwa. Ya shiga gida sai ɗauko na katon takobin nan nasa yana zuwa sai tsinke masa wuya. Ce to wannan shine hukuncin wanda manzo Allah ya masa hukunci, ya ce bai da hukuncinsa ba. A nan Yahudan ya gane cewa musulunci shine addinin gaskiya, saboda haka shi gurin manzon Allah ya je, shi kuma munafiki sai ce ya ta wurin sarkin munafikai.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به.
Kai duba zuwa waɗanda da abin da aka saukar zuwa gare ka da abin da aka saukar kafin zuwanka na talifai da suke gabanka, amma suna nufin kai hukunci zuwa ɗaguti, shine mai tsananin shishigi, Kabu ɗan Sharaku, sarkin munafukan Madina, bayan an umarce su da su kauce masa, su butulcewa abin da zai yi musu na hukunci.
ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Shedan yana nufin ya bashe su bata mai nisa ga buran gaskiya.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
In an ce da su ku taho zuwa yin hukunci da abin da Allah ya saukar na Alƙur'ani ko kuma zuwa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai hukunci da shi, sai ga munafukai suna bujirewa bujirewa mai girma daga gare ka.
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا.
Yaya za su aikata idan musiba ta same su, hukuba kenan, saboda abin da hannun su aikata na kafirci da saba wa Ubangiji? Za su zo maka suna masu rantsuwan ƙarya, suna cewa wallahi ai ba su da wata manufa ya zuwa kai wa Kabu Dalla Sharafu ƙara illa kawai suna nufin sulhu ne da kuma datarwa da daidaitawa tsakanin lamarinsu.
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم.
Waɗannan ne Allah yake tabbatar da sanin abin da ke cikin zukatansu na munafunci da ƙaryarsu a cikin uzurinsu.
فأعرض عنهم وعظهم.
Ka bujire gaburansu ya sallallahu alaihi wasallama, kai wa'azi gare su.
وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Ka faɗa musu a cikin sha'anin kawukansu magana mai tasiri mai ƙarfi wadda za ta dinga girgiza zukatansu.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Ba aiko wani manzo ba sai dan a yi masa biyayya da izinin Ubangiji.
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Allah ya ce ya sallallahu alaihi wasallama, sanda munafikan nan suke abin da suka yi, da sun yi farar dabara, sun maza maza sun zo maka, sun taho zuwa gare ka. In sun zo zuwa gare ka suka zauna a gaban ka suka ce ya Rasulullahi, mun zo gaban ka, muna neman ka nema mana gafara Allah, ka ce Allah ya mana gafara. In ka roƙa mana gafara Allah, sannan kuma kai ma wato kai mana afuwa. To idan da sun yi wannan, da sun samu Allah mai yawan gafara mai jin ƙai a gare su. Su zo su kama kafa da kai, su ce suna son ka buɗe baki ka ce Allah ya musu gafara. To Allah ya ce in ka ce a yi, Allah zai yi. Kai ne wanda Allah baya dawo da abin da ka roƙa, duk abin da ka ce maka Allah yi maka yake.
Na'am.
Za su samu Allah mai yawan karɓar tuba mai rahama ga bayansa. To alhamdulillah, wannan ƙofa har yanzu Allah bai rufe mana ita ba. Ta sauka ne a sanda ake wancan magana ta shi Kabu Dalla Sharafu da irinsa irinsa, wanda sun yi abin da suka yi kuma Allah ya fallashe su, suka rasa yadda za su inda za su sa kansu. To sai Allah yake ba su dabara, ya ce da sun sani sanda suka yi haka nan sun maza maza sun koma gurinka, sai su gurfana, sai ga mun zo muna neman gafararka, ka ce Allah ya mana gafara, sannan kuma kai ma ka yafe mana. Da sun haka da Allah ya musu gafara. To tunda Allah ya ba da wannan nakali, wato Ubangiji bai bar wannan ƙofa bai kulle ta ba, ya ba mana ita a buɗe har yanzu, inda musulmi zai je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je makwancin nan nasa mai haske, ya ce ya Rasulullahi, gani a gabanka, na zo ina roƙon ka ce Allah ya min gafara, gani ina neman gafara Allah a gabanka, kuma ina so ka ce Allah ya min gafara.
To in kai wannan a gabansa, Allah zai ma gafara. Har yanzu Allah bai rufe wannan ƙofar ba. Ina ba da shahidi a nan da abin da shi Malam Ibn Kasirin ya faɗa, ya kawo cikin fassararsa ta wannan ayar a cikin tafsirinsa, wanda ba wani misalin da zai fito da abin fili irin wannan abin da ya faru na wannan bawan Allah wanda ake cewa da shi wani mutumin ƙauye da ya zo gabansa, har kasidu ya karanta yau manzon Allah sallama wasu baituka a gabansa. Ya zo ya tsaya a gabansa ya ce, ya Rasulullahi, gani a gabanka, mun karanta cikin Alkur'ani ka ce idan mutum ya zalunci kansa ya zo gaban manzon Allah ya nemi gafara Allah, manzon Allah ya nema masa gafara, Allah zai masa. Sunansa wato Utubi yake ce masa, Utubi. Sai ce, to ya Rasulullahi, ga na zo gabanka, Ubangiji ina neman gafara, na zo da zanubai, Allah ka yafe musu. Kuma ya Rasulullahi, ga ni a gabanka, ina so ka ci Allah ya man gafara. Shikenan da ya faɗi haka, abin da zai yi koma gefe, in na fulfulinsa kuma sannan sai ma ya fita ya ban masallacin. To sanda yake wannan magana, shi wannan Utubi yana zaune, ya ji abin da wannan balaraban ƙauye ya faɗa, cewa yana cewa manzon Allah ya roƙa masa gafar Ubangiji. Bayan ya faɗa ya tafi. To shi da ya faɗa din ya tafi, shi kuma Utubi yana zaune, sai gyangyaɗi ya ɗauke shi. A ɗan wannan gyangyaɗin sai ya farki ga manzon Allah ya bayyana a gabansa, ya ce masa, kai Utubi, tashi ka je wurin wannan balaraban kan da yi abin da ya faɗa, abin da ya faɗa a gaban ka ji abin da ya faɗa ko ce ya ji. To bi shi ka je ka ce abin da ya ce ne masa ɗin nan na yi, na ce Allah ya masa gafara, kuma Allah ya ce ya yi masa gafara. Maza ka je gaya masa. Ya kuma tafi ya same shi, sai kai abin da kai kana tafiya na sa Allah ya samu wani gyangyaɗi, sai na ga manzon Allah a cikin ru'uya, ga abin da ya ce gaya maka, ya ce Allah ya maka gafara. To an ga kenan wannan bishara ce, tunda a san da aka yi abin manzon Allah yana kwance gaban mahaliccinsa. To har yanzu ƙofa tana buɗe, in ka je tsaya ka gaskata, ka kaskantar da kai ga Allah, ka sa tsoron Allah, ka sa soyayyar manzon Allah da ladabi gabansa, ka gaya masa haka, wallahi Allah sai ya maka. Allah ka mana afuwa.